Kallon mu kamar yadda kuke gani yanzu haka nan sashen mata muke. Insha Allah yanzu za mu tattauna da su ku ji ya suke ji insha Allah. Yanzu za mu fara tattaunawa da su domin Alhaji ya ko za mu san me sunan ki, daga wata karamar hukuma? Ko za mu san me sunan ki? Daga wata karamar hukuma.
Daga wata ƙaramar hukuma.
Eh. Sunan ki?
Sunana Zainab.
Yanzu haka duniya ne take ganin ki kai tsaye. Yau ga ki ga jirgi, yanzu haka me kike ji?
Gani ga jirgi.
Me kike ji a ranki?
Sai a daɗi.
Sai daɗi.
Daɗi daɗi.
In kin je can wasu irin addu'o'i zaki?
Eh?
In kin je can wasu irin addu'o'i zaki?
Za ni addu'o'i wanda Allah duk ya ci da ni.
Muna godiya.
Eh, muna godiya ga Ubangiji.
To ba damuwa. Hajjaju, ko za mu san me sunan ki, daga ina?
Suna na Sakina Yusuf Ahmad daga Tudun Gambo.
Wata karamar hukuma kenan?
Bauchi.
Ga ki ga jirgi, yanzu haka me zaki ce dangane da wannan tafiya?
Gaskiya na gode ma Allah da Allah ya gwada min wannan rana. Ina kuma addu'a wanda Allah bai nuna musu ba, Allah Ubangiji ya kiraye su.
Daga ƙarshe, wani sako kike da shi wa 'yan uwa da masoya da kuma yaya duka?
To Allah Ubangiji ya albarka ma 'ya'yanmu, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari.
To muna godiya. Masu kallon muna ci gaba da zantawa kenan. Yanzu haka wannan layin mata ne muna Hajjaju. Hajjaju Makatan, ko za mu san me sunanki?
A ni ɗin nan?
Eh.
Safiya.
Safiya daga wata karamar hukuma?
Safiya Isa kuma Bauchi. Bauchi.
Bauchi? To yanzu ga ki ga jiki, yanzu haka me kike ji?
Madalla, mun gode, mun gode sosai, gashi jirgi ya sauka za mu tafi.
Kin taɓa zuwa aikin haji ne? Kin taɓa zuwa ne?
Ban taɓa zuwa ba sai bana, sai bana.
To yanzu me ke ji yanzu haka?
A daɗi nake ji a zuciya na.
To Allah ya karɓa ibadu. Allah ya kai ku lafiya. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan su ne rukunin mata na jirgin alhazan jihar Bauchi, wadda wannan shine rukuni na ƙarshe da kuke gani. Yanzu haka kamar yadda kuke gani, ga jirgin nan ya faka, za a shiga a duba jirgi. Yanzu za a fara sanya mata a cikin wannan jirgi. Kamar yadda kuke gani, ga sun fara tafiya kenan, za su je su fara shiga jirgi da kuke gani. Masu kallon mu, daga nan Sir Abubakar Tafawa Balewa International Airport da ke Bauchi muke kawo muku wannan rahoto kai tsaye da kuke gani yanzu haka. Yanzu ga mata nan suna ci gaba da tafiya, za su fara haurawa zuwa jirgi insha Allah domin su tafi aikin hajin bana. Waɗannan su ne alhazanmu mata, ɓangaren mata. Kamar yadda kuka gani ɗazu mun zanta da su maza ɗin. Yanzu ga babban sakatare yanzu haka yana ci gaba da abubuwa, yanzu haka yana ta bayanai da kuma abin da ya kamata. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu haka wannan za su fara hawa jirgi. Kamar yadda kuke gani, wannan su ne rukuni na biyar kuma jirgin ƙarshe na alhazan jihar Bauchi. Kamar yadda kuke gani, ga mata yanzu haka za su fara tafiya, ana searching yanzu haka. Kamar yadda kuke gani, ga su nan za su fara haurawa kan jirgi daga nan. Ga ta can ana directing. Wannan ita ce farkon alhajiyan da za ta fara shiga jirgi a ɓangaren mata. Kamar yadda kuke gani, ana ci gaba da tantance su daga nan kafin su haura jirgi. Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda muke kawo muku wannan rahoto kai tsaye. Insha Allah a can ƙasa mai tsarki ma za mu kawo muku rahoto kai tsaye abin da ke faruwa da alhazan jihar Bauchi. Kamar yadda kuke gani, ga waje ya cika. Kamar yadda kuka ga, yau ita ce rana ta ƙarshe a jigilan alhazanmu na jihar Bauchi. Muna addu'ar Allahu tabaraka wa ta'ala ya kai su lafiya, ya dawo mana da su gida lafiya. Allah ya sa su je su yi aikin haji karɓaɓɓiya. Kamar yadda kuke gani, ga su can can suna ƙoƙarin za su shiga jirgi kenan a ɓangaren mata. Idan kuka duba can ma maza hau kan layi suna jiran mata su gama shiga. Daman tsarin sai mata sun fara shiga kafin nan a sanya maza. Kamar yadda kuke gani, ga maza su ma sun gama, sun shirya tsaf, Domin su shiga wannan jirgi bayan an kammala da waɗannan alhazan. Masu kallon mu, suna na Najibullah Zubair da nake kawo rahoto a kodayaushe a wannan babban fili da tashi da sauka na ƙasa da ƙasa. Kamar yadda kuke gani, alhazanmu ga suna ci gaba da tafiya da za su shiga jirgi.